Jama'a, assalamu alaikum. Za ku kalli labaran mujallar Matashiya. A yau Laraba 10 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya yi daidai da 25 ga watan Nuwamba shekara ta 2020 miladiya. Cibiyar hana yaduwar cutuka a Najeriya NCDC ta ce an samu sabbin masu ɗauke da cutar corona 168 a ranar Talata. A rahoton da ta saba fitarwa a kullum ta ce mutum ɗaya ne ya mutu a jiya Talata, wanda hakan ya sa adadin waɗanda cutar ta hallaka ya kai mutane 1,169. Kwamitin fadar shugaban ƙasa kan yaƙi da cutar corona ya shawarci 'yan Najeriya da su taƙaita zirga-zirga a yayin bukukuwan Kirsimeti da sabuwar shekara don daƙile yaɗuwar cutar. Zuwa yanzu dai mutane ƙasa da 4,000 ne ke ɗauke da cutar a Najeriya, yayin da aka gwada mutane sama da 750,000 a faɗin ƙasar. Rundunar 'yan sanda a jihar Ibadan ta kama wata Emila Sunday da ta yi yunƙurin siyar da jaririnta ɗan watanni 3. Emila mai shekaru 21 a duniya ta yi cinikin jaririn nata kan kuɗi naira 150,000. 'Yan sandan sun kama ta a ƙauyen Ire a jihar Anambra. Kakakin hukumar 'yan sanda a jihar Muhammad Haruna ya tabbatar da faruwar lamarin, wanda ya ce an ceto jaririn kuma yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan sun ci gaba da zurfafa bincike a kan wadda ake zargi. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wani mutum mai shekaru 55 a duniya ɗauke da wasu sassan jikin bil'adama. An kama Yesiru da kawunan mutane guda huɗu, sai hannaye da wasu sassan jikin mutane. Jami'an 'yan sanda sun kama shi a wata makabarta a ranar Litinin ɗin da ta gabata. Mai magana da yawun 'yan sandan jihar DSP Abimbola Ayeyemi ya ce jami'an nasu sun kama shi a yayin da ya tsere ya bar jakar da ke ɗauke da sassan jikin mutane. Tuni kwamishinan 'yan sandan jihar ya ba da umarnin kamo sauran mutanen da suka gudu waɗanda ake zargin suna tare da mutumin. Sannan ya ba da umarnin miƙa ƙorafin sashen binciken manyan laifuka don zurfafa bincike tare da gurfanar da shi a gaban kotu don zartar masa da hukunci. Gwamnatin jihar Kano ta ba da umarnin sa ido wajen biyan kuɗin tallafin karatu da aka kai ɗalibai da ke karatu a ƙasashen ƙetare. Gwamnan jihar Dr. Abdullahi Umar Ganduje ne ya ba da umarnin hakan ga hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe tare da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano ƙarƙashin barista Muhuyi Magaji Rimin Gado. Za a biya kuɗin da ya kai naira miliyan 67,517,586 ga ɗaliban da ke ƙaro karatu a ƙasar Faransa. Ɗaliban dai malamai ne a wasu jami'o'i da ke jihar Kano, kuma an tura su ƙaro karatu ne ƙarƙashin yarjejeniyar karatu tsakanin jihar Kano da ƙasar Faransa. A sanarwar da ya fitar, babban sakataren yaɗa labaran gwamnan jihar Kano Malam Abba Anwar ya ce, ko da a watan Fabrairun shekarar da muke ciki, gwamna Ganduje ya fitar da naira miliyan 100 don biyan kuɗin ɗaliban da ke karatu a ƙasashen waje. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labarai daga mujallar Matashiya. Za ku iya aiko mana da wato ra'ayinku a dangane da labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku a kan lamba 08096399266. Bari mu karɓi wannan saƙo.
Duniya ta yarda cewa jihar Kano gari ne na kasuwanci ga mutunta juna da karɓar baƙi. Ta yaya za mu ci gaba da riƙe kambunmu a matsayin garin da ya shahara wajen kasuwanci? Zaman lafiya shine farko, domin ta haka ne za mu ba wa gwamnatin Dr. Abdullahi Umar Ganduje haɗin kai don amfana da manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta sa a gaba. Kasafin kuɗi na bana ya taɓa ɓangare daban-daban kamar lafiya, ilimi, noma da kiwo da sauran manya da ƙananan ayyuka wanda gwamnatinsa ta gada da wanda aka fara a gwamnatinsa don kammalawa. Tabbas da zaman lafiya ne za mu mori dukkan ayyuka wanda gwamnatin ta shirya yi don amfaninmu. Mu kauce wa tada hankali ko yin wani abu wanda ya kauce wa tsarin doka domin ci gaba da riƙe kambun jihar Kano na ko da me ka zo an fika. Wannan saƙo ne daga babban sakataren yaɗa labarai mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Jama'a, Assalamu alaikum. Sunana Asma'u Sadiq Baby Nice. Ku ci gaba da bibiyar mujallar Matashiya a ko da yaushe, a ko da yaushe, a ko da yaushe.
Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya. To barkanmu da dawowa. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta shirya addu'a ta musamman kan cika shekara guda da kwamishinan 'yan sanda Habu Ahmadu Sani ya yi a matsayinsa na kwamishinan 'yan sanda na jihar. An shirya taron addu'ar ne don ci gaba da samun nasarar ayyukan hukumar tare da ɗorewar zaman lafiya a jihar Kano. Malamai da dama ne suka gudanar da nasiha a yayin taron addu'ar.
Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan shekara da aka samu albarka ta zamo shekara ce wadda kowannenmu duk mai bin kafafen yada labarai yakan ji irin nasarori da hukumar 'yan sanda take.
Allah subhanahu wata'ala yana gaya mana cewa la in shakartum, idan kuka gode wa Allah subhanahu wata'ala a bisa dukkanin wata ni'ima da ya muku, sai Allah ya ce la azidannakum, haƙiƙa lalle zan ƙara muku.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحانك اللهم رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Habu Ahmadu Sani ya ce an shirya hakan ne domin addu'a ibada ce kuma tana da tasiri kan al'umma, shi yasa ya zaɓi hakan maimakon biye wa ɗaukar wata ɗabi'a ta daban.
A to ai dama a koda yaushe musulmi yana buƙatar addu'a, kuma dama addu'a tana cikin ayyuka na ibada wadda kamar da al'amari ga Allah, to insha Allah za ka ga hasken al'amarin da zai kasance wajen abin. Dama abin da muke buƙata ko da yaushe, maimakon a ce an je an yi wani biki na yanke-yanken kek ko kuma na holewa da wasu saboda an cika shekara, to mu nan abin da muka dogara akai shine addu'o'i din na ayi abubuwa wanda ya danganci ibada wadda zai zama abin da Allah ya umurta a yi, kuma shi muke yi. A to insha Allah kamar yadda suke ba mu haɗin kai a koda yaushe ina alfahari da wannan, kuma duk inda na yi jawabi ina nuna godiya ta gare su. Kuma insha Allah kamar yadda suka fahimce mu suka kuma suna shirye a koda yaushe su ga sun taimaka mana abin da ke buƙata gare su, ci gaba da ba mu wannan haɗin kai da taimako da kuma addu'o'i kamar yadda suka saba yi saboda mu cimma nasarar inganta tsaro a wannan jiha.
Manyan malamai daga ɓangare daban-daban ne wato suka halarci taron addu'ar wadda aka yi a babban masallacin Juma'a da ke helikwatar 'yan sanda a unguwar Bompai. A yayin taron addu'ar, malamai a jihar Kano sun yaba wa aikin kwamishinan a bisa yadda yake ƙoƙari ganin an kama masu laifi a ƙanƙanin lokaci. Wasu 'yan bindiga sun kai hari garin Mai Giginya da ke ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna. 'Yan bindigan sun kashe mutane biyu a yayin harin tare da awon gaba da kayan abinci. Kwamishinan harkokin tsaro a jihar Kaduna, Samuel Aruwan, ya tabbatar da kai harin. Sai dai ya ce yana zargin maharan daga cikin mutanen da jami'an tsaro suka tarwatsa su akan hanyar Kaduna zuwa Abuja ne. A cewarsa, jami'an tsaron sun tarwatsa maharan tare da jikkata wasu da dama. Tsohon shugaban ƙasar Nijar Tanja Muhammadu ya rasu. Tanja Muhammadu ya rasu a Yamai, babban birnin ƙasar. Ya rasu yana da shekaru 82 a duniya. Kafin rasuwarsa, Tanja Muhammadu yana daga cikin sojojin da suka gudanar da juyin mulki a ƙasar Nijar a shekara ta 1974. Tsohon shugaban ya mulki ƙasar Nijar a zamanin farar hula daga shekara 1999 zuwa shekara ta 2010. Shugaban ƙasar Nijar Muhammad Yusufu ya yi ta'aziyar rasuwar tsohon shugaban, kuma za a yi makoki na kwanaki 3 a ƙasar Nijar don alhinin rasuwarsa. Duka-duka a ƙarshen labaran kenan, a madadin dukkanin abokanan aiki da ɗaliba mai sanin makamar aiki Masuda Abdullahi, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa sai an jima. Shin kuna da labarin kafar yada labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa? Matashiya ce amsa. Gidan jaridar Matashiya na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa, faɗakarwa, Sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar talabijin ɗinmu ko sauraron mu a Matashiya Rediyo ko kuma a yanar gizo matashiya.com. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sada zumunta kamar YouTube Mujallar Matashiya, ko kuma Facebook a Mujallar Matashiya, ko a Instagram a Mujallar Matashiya, ko ku same mu a Twitter @yanmatashiya. Kada ku saki a barku a baya domin al'umma ne a gabanmu. Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya, Mujallar Matashiya.
Thank you.